Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 46 na marubuciya Sajida, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A hankali take faɗin, ya aka yi kana sana ka ƙyale ni? Idan ta ce matarka ta aure ta mata laifi har na hau na wulakantar da 'ya'yan mutane, har abin ya je ga saki, da zan yi? Ashe halin ƙaddarar da 'yar uwata ke ciki kenan. A hankali ya ringa shafa gashinta, wanda sanadiyar ruɗanin da take ciki ta cire hijabin ta wullar. Wayarsa da ke jikinsa ce ta yi vibration tun ɗazu take ƙara, ya ƙi ya ɗaga. Da ƙyar ya iya ciro ta, yana dubawa ya ga yaronsa ne. Ya ɗaga a hankali yana sauraro. Da ƙyar ya iya furta maganar kamar haka: "Idan ta ƙi biyo ku, ka ɗauki Sajan Umaima ta ɗauko ta koda a kani, kar su kwana a asibitin nan." Daga haka ya datse kiran yana sake buɗe idanuwansa a saman mamansa. A sanye ya ce, "Mama na." Mama ce ta sake rintsa idanuwan ta ce, "Ya zan iya rintsawa yau?" Muyi ya ce, "Za ki iya, mama na. Ni ma yau zan iya yin bacci sosai fa, domin kin ga aikin sani. Za kuma ki min addu'a kamar yadda kika saba yi min." Mama ce ta sauke ajiyar zuciya a sanye ta ce, "Za mu yi mata uzuri ko son, sannan za mu yi mata addu'a. Zan sake kuma kusanta kaina gare ta." Bai yi magana ba suka ji buɗewar ƙofar falon da ƙarfi. Shi wacce ta afko kamar mahaukaciya, ta ja wani uban birki tana waiga tana nuna hannunta. "Ke ki bari, shi wanda ya turo ki ki riƙo ni nan aka a kansa zan wuce. Sai ya faɗa min idan ni ƴarsa ce ba shi. Idan ni ƴarsa ce zai faɗa mana a yau ɗin nan. Wannan ai wulakanci ne. Sai a ɗauko ni ga baki ɗaya na a saka ni a cikin mota sai ka ce wata yarinya." Na yadda ke riƙe da takalman Shuwar ɗin da wayar ta ce ta shigo, ita ma ta ɗan dakata ta juya tana daga hannunta da yar dariya tana faɗin, "An fa gode lafiya. Wallahi ban taɓa ganin mace kamar ƙato irin ki ba. Kin dai ga kin cicciɓo ta cak kin saka ta a mota. Allah ya biya. Idan kuma ta ki zama zan saka a kira min ki, ki ci gidansu ko za ta shiri, kin ji? In fa haukan Shuwar ba ma ita ai da galihunta, ko yanzu aka busa ƙaho soja zai riƙo hannunta. Allah ka sa su ji kaina su aura min malam ko zan je da galihuna." Tare suka yi suna kallon su mama da Moyi da ya dafe ga goshinsa bayan ya ƙara yau Shuwar kallo, wacce tamkar za ta yi dambe domin ɗan kwalinta tuni ma ya bar karanta. Bakinsa ya ɗan taɓe a lokacin da ya tsinkaye muryoyinsu suna gaishe da mama, irin ban san tana wajen ba. Nahid ce ta yi ‘yar dariya tana faɗin, "Wallahi mama mun zata a can za mu kwana ne. Sai ga soja ya ce mu zo gida, shine fa Shuwar ta yi gardama har ya koma sai gashi ya zo da wata wacce ta ɗauko ta cak tamkar bebi. Allah mai iko, yau dai na ga abubuwan mamaki wallahi." Mama ce ta murmushi tana miƙa hannunta ta kamo hannayensu. Da ƙyar ta iya buɗe bakinta tana faɗin, "Ku yi haƙuri ‘ya'yana, wani abu ne ya fita da ni da gaggawa, kun ji?" A sanyaye Shuwar take kallon ta, a hankali ta ɗan ƙara matsawa kusa da ita tana sake kallon fuskarta. Mama ta musu murmushi ta ce, "Ku je ku yi wanka ku kwanta ku huta, za mu yi magana gobe insha Allah." Amsa ta suka yi sannan suka miƙe suka nufi cikin ɗaki. A can ɗin ma sai da suka yi gardama da cacar baki kafin dai Shuwar ta fara shiga wanka. Ta bar ta da waya a kunne suna zanta da babanta. Bayan ta gama faɗin ta mata shiru za ta gana da tsohonta. Ita dai shigewar ta ciki ta abinta. Anise ya sake ɗan ɓata lokaci a wajen mahaifiyar shi. Ba wata dogon magana suke ba, amma dukkan magana da suke yi na tafe da kula da ƙauna irin ta mahaifiya da ɗa. Tana nuna mai alamun ta yi da ta sanin matsawar da ta yi domin jin magana, shi kuma yana iya yin sa don ya kwatanta mata cewar insha Allahu komai zai wuce. Har dare ya tsala tukunna ya raka ta ɗakinta. A lokacin da zai fita daga ɗakin nata ne ta ɗan yi murmushi tana faɗin, "Muhi, yaran can ba sa burge ka?" Ɗan dakatawa yana ɗan jiyowa don ya fahimci wasu yara. Mama ta sake yin ɗan murmushi tana cewa, "Ina son su a raina sosai. Ina sha'awar yarintarsu, sannan ina so na ci gaba da kulawa da su. Kaga dole ne fa su a yi musu uzuri. Sun ma yi ƙoƙari." Sai a lokacin ya gane waɗanda take nufi, ɗan murmushi ya mata a hankali ya furta, "Allah ya tashe mu lafiya, mama na." Mama ta amsa shi ita ma tana kallo har ya fita kafin ta miƙe jiki a mace. Ta shiga ban ɗaki ta yi wanka haɗi da ɗauro alwala. Ta dawo falonta ta canza kayanta haɗi da ɗaukan darduma. Ta fuskanci gabas ta shiga kai kukanta wajen Allah.
Domin ita gyara da sauƙi take nema a wajensa, ta san cewa shi kaɗai ya isa ya sanyaya mata halin da ta tsinci kanta a ciki. Ta kuma san cewa idan kana da damuwa ko baka da damuwa, kasance mai kai kukanka wajen Allah. Ƙofar ya kama ya buɗe ya shiga ba tare da ya yi sallama ba. To ko dai yayin gaskiya su kunnensu ba su ji ba. A hankali ne ta ajiye man da ke hannunta, a ranta tana ayyana, to fa me kuma muka yi masa ya shigo yana so ya hora mu? Ni fa har ga Allah tsoron mutumin nan nake, shi yasa bana zaƙewa a kallonsa. Ina so mu rabu lafiya. Miƙewa ce tana ajiye man a kan madubi, ta ɗauki hijabinta ta kalli wajen da Shuwar ke zaune saman madubi tana fesa turare a jikinta. Bari na je waje na ga ko akwai network. Sai da ta zo fita sai kuma ta ja ta tsaya tana kallon sa. Ta ce, yallaɓai, na Allah na ce dama na fitar da miji, a taimaka a ɗaura mana auren nan kafin su mama su ankare da abin da na aikata. Ban san ya za mu ƙare ba, kar su tsine min albarka, a zo kuma a shiga wani hali. Idanuwansa ya ɗago a karo na biyu sai kuma ya girgiza kansa ya bi ta da kallo har ta fice daga ɗakin. Shi kawai ya ajiye yarinyar nan, akwai abin da yake damunta ita ma. Ɗan ribon ɗinta ta saka ta ɗaura gashinta, sannan ta miƙe ta juyo fuska da fuska ta tsare shi da idanuwa. Kafin ta ɗan sauke ajiyar zuciya ta rinka takowa zuwa wajen da yake tsaye. A hankali ya rinka kallon ta yana fassara me hakan yake nufi har ta zo dab da shi. Bai fi saura taku ɗaya ba ta faɗo jikinsa. Ya samu kanshi da ɗan matsawa yana sake kallon ta da mamaki kafin ya ce, me ya haka? Ɗan dudduba gefen ta tayi sannan ta sake kallon shi da muryar ta ce, ban gane tambayar ba. Idanuwansa yayi wani muci-muci da su ya ce, kin ga fa, kar ki ɗauka abin da ya faru a asibiti a matsayin da niyya na aikata, na aikata ne don wani dalili daban, ba abin da kike tunani ba ne. Idanuwanta ta zaro ta ce, to ni me na ce? Da kallon karki rainon wayo ya kalle ta ce, dama bana so ki ce ɗin, ki kula fa, bana son ki faɗo min a jiki. Bakinta ta ɗan taɓe tana juya hankali ta shiga ɗan taka ta ce, daɗin abin jikin ka ai ba laushi ne da shi ba, balle a yi wani son faɗawa. Ido ya ɗan tsira mata kafin ya saka hannu ya damƙo nata ya juyo da ita gabaki ɗaya yana kallon ta. Ya ce, me kike nufi? Ƙasa ƙasa take kallon shi, ta ɗago tana kallon fuskarsa sai kuma ta shagwaɓe ta ta fuska. Kaga fa damƙar min hannu ta yi da ƙarfi ta cicciɓo ni a gaban mutane har sai da rigar da ke jikina ta sama ana ganin cinyoyina. Yaranka na kallo na, ta watsa na a mota ta rufo. Fi sabilillahi kafin mu rabu ai ya dace a mutunta ni ba a wulaƙanta ni ba ko? Gabaki ɗaya sai ya ji tsiga jikinsa ta tashi, hankalinsa a tashi. Da sauri ya kalli wajen kafafuwan nata sannan ya kalle ta da kyau. Sai ya fara jiransa ya ɓaci har ma ya shiga tambayar kansa, lallai Colonial ba shi da hankali. Shi yasa aka yi matarsa haka a gaban mutane, lallai zai koya mishi hankali. Daga shi har ita wacce ta cicciɓo ta. Rai a ɓace ce, kina ji, mama na cikin ɓacin rai, ki yi ƙoƙari ki duba ta kafin ki kwanta. Abin da ya kawo ni kenan. Daga haka ya saki hannun nata da ya damƙa ya juya har yana haɗa ƙafafuwa wajen sauri ya ciro wayarsa ya danna kira. Colonial yana ɗauka da faɗa-faɗa ya shiga faɗin, ashe baka da hankali, da wa kuka je ɗaukan iyalina har za a ɗora ta a kafaɗa? Da mamaki Colonial ya ce, yallaɓai. Muyi ya gargawo katse shi yana faɗin, ka saurara malam, kar ka raina min hankali, a gaban ƙarti ka ɗaga matata, ku haɗu baki ɗayan ku har ita mai ƙarfin, a faɗa min dalili. Daga haka Hakil ya kashe wayar yana huci. Ya juya wajen da ya ga an tsira masa ido. Ɗan murmushi ya da ya saka gabanta ya faɗi. Ya sakar mata wanda ya sa bayan tsoron ganin an shigar da matar Muhuyi ɗin ɗakin can ya ƙara ɗora mata tsoron kar da gaskiya ne da matar ta ce ya san ko su waye suke bibiyarsa. Da sauri ta juya tana barin wajen, gabanta na ci gaba da faɗuwa da tarin tsoro a ranta. Sai da na yi ta gama kallon su kafin ta yi murmushi ita ma ta koma ciki da wayarta a kunnenta. Suka yi sallama ta tura ƙofar ɗakin Shuwar tana mai yin sallama. Ganin Shuwar tsaye rungume da hannayenta ya saka ta yin ɗan kasake. Tana kallon ta sai kuma ta taɓe baki ta zagaya ta haye gado. Tana hawan ne ta ji Shuwar na faɗin, ban taɓa jin murya mai daɗi irin ta sojan nan ba, kaf duniya babu mai daɗin muryarsa. Naija ta miƙe zaman da sauri tana kallon ta da mamaki ta ce, Ibtisam, wa kike nufi? Ina fata dai ba abbanki ba. Shuwar ce ta juyo tana kallon ta. Ta dafe haɓarta ta ce, abbana kuma me haɗi na da faɗin murya abbana? Naija ta ƙarasa zama da kyau ta ce, Ke amma ba kya jin tsoron Allah, yanzu wannan muryar mara sirri ce zaki ce ta fita akarmakan lawo. Ustazu bawan Allah daɗi, murya san ba sirri ba laushi ba tausasawa. Shuwar ce da ta ƙarasa saman gadon tana fuskantar ta ce, me zai hana kowa kar ya faɗi aibin kowa, kawai a zauna lafiya. Kin ga dai kar ki sa na ce muryar abbana wata irin sanyi gare ta babu kazar kazar. Bayan ana so namiji da zarar yayi magana a waje kai ko motsi a gane, ba kawai a ringa rarrashin mace da murya ba. Ido na ta zaro da mamaki ta tafa hannuwanta ta ce, zan ga annabi in ne hali na gari. Yau kuma ke ce yanzu ka fara son sa, wasu son gaske ne ko na ƙarya? Ke bari ki ji, ƙarya ne a zagi malam a gabana wallahi. Shuwar ce ta tabe baki tana kashe wayarta ta jefa mata tana faɗin, daɗin abin a nan babu abin da ba a yi wa uban na ba. Yanzu a wani ce ana son mu, kuma da kike cewa ni in so soja, ke ma kin san kin dai faɗi ne. Maganar gaskiya a yi ta yana da daɗin murya, yana da ƙamshin turare da daɗa, amma ba maganar so ba. Daga haka ta juya ta barwa na ɗakin, wacce mamaki ya saka ta hangame baki tana tunanin kaf duniya ba wacce ta raina mata hankali irin wannan ƙaunar tata. Tunda ta zo ɗakin mama take zaune tana kallon ta, sujjada ce ta yi kanta a ƙasa har sai da ta fara jin tsoron rashin ɗagowar tata, har ma ta ambaci sunanta tana cewa mama. A sanyaye tana kallon ta, sai can mama ta ɗago da fuskar ta ke cike da hawaye, ta zaman tahiya sannan ta sallame ta jiyo wajen da Shuwar ke zaune tana kallon ta. A hankali ta ya fito ta, hakan ya sa ta rarrafa ta ƙarasa kusa da ita sosai tana kallon ta. Mama ta ce, baki yi bacci ba? Ina fatan dai lafiya. Shuwar ce ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta ce, mama faɗa maka da na ɗin. Ta faɗa haka ne idan bata san me za ta ce ba, gashi so take ta jima tare da mama. Haka kawai take ji a ranta ko dai bai ce ta leƙo ta ba tana iya kulawa da matar, domin ta ji tarihin su kuma ta tausaya musu. Mama ce ta yi ɗan murmushi da shakakkiyar murya ta ce, kin sha maganin ku kuwa yau? Shuwar ta ɗan girgiza kanta domin yau kwata-kwata bata sha wannan tsumin da maman take ba su ba ko ɗis. Mama ce ta ɗan shafa gefen fuskarta ta ce, maza tashi ki ciro a firij ki sha, sai ki kwanta a saman gadona. Shuwar ta gyaɗa kanta ta miƙe ta aiwatar yadda mama ta ce. Duk da tana tunanin anya za ta iya kwanciya saman gadon kai tsaye haka, sai kawai ta jure ta zauna a baki-baki tana faɗin, mama yaushe za ki kwanta? Sauke ajiyar zuciya maman ta yi ta ce, zan kwanta ‘yata insha Allah. Daga haka Shuwar ta shiru bata kuma cewa komai ba, amma kuma tana kallon maman ne da ke addu'a da carbinta har dare ya tsala sosai. Sannan maman takan jiyo lokaci zuwa lokaci ta kalle ta. Ganin a zaune take ya saka ta miƙewa ta sake daidaita alam dan ta tashi ɗaukan azumi, domin so take ta yi azumi. Ta tafi gefen gadon ta ce, oya haye can ƙurya kar a je ki faɗo tsakiyar dare, ko ba kya magagin bacci. Shuwar ce ta yi dariya ta haye can sama ta ja bargo ta rufe tana jin maman ta gama kintsawa ta hau gadon ita ma ta kwanta haɗi da riƙe carbinta tana ci gaba da ja. Aikan jin mutum a kusa da ita ya ɗan rage mata tunanin uwa uba ga maganin matsala a hannunta wato carbi. Tana tsaka da ja bacci ɓarawo ya awon gaba da ita. Zuciyarta sakayo ba nauyin komai. Ta riga ta faɗa mai magani ya kuma sanyaya mata zuciya. Fitsarin da ta shata ta ya jiƙa mata siket ɗinta jakab, shi ne yasa ta ɗan matsa ƙafarta a ciki, jikinta na rawa tana satar kallonsa. Tun da ya fito ya kwaɗa mata mari ya kamo ta yana neman rayuwar ta kamar zai kashe ta, domin ya gane ita take neman rayuwar ɗansa. Ya saka ta jin kamar za ta suma a zaunen da take, har ma ta saki fitsari tana mai ganin mutuwar ta gaban idanuwanta. Jikinta na rawa ta buɗe baki ta ce, yallaɓai na rantse da girman Allah ba ni ɗin bace kai tsaye nake neman ransa. Da ƙarfi ya ce, ke saurara min, ke mahaukaciyar ina ce da zaki bani amsa irin ta mashaya? Ki fito min a mutum ki min magana da hankali na zai iya ɗauka ba shirme ba. Idan bakin ki ya kuma furta shirman nan zan miki aiki irin na shirme. Me ya miki? Me ya tsare miki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wallahi ban san kan zancen ba. Kira nake samu da muryar namiji ana ce min idan ban yi biyayya na zuba masa guba ba ni ma za a kashe ni. Aka ce in dai shine ba zai taɓa sona ba. Ina kallo zai so wata na. Ba ni ce ta farko ba, ba zan taɓa zama ta ƙarshe ba. Shi ma ya lalata rayuwa, ya yi watsi da ni.
Tun washe gari na tare a gidan nan aka fara yi min haka. Abuwa ta bara tana sake fashewa da kuka tana kallon bindigar da ya ajiye saman tebur kafin ya mata tambayar da ya nunin yana iya harbe ta. Kasancewar dama ya shaƙi ɓacin rai ne na matar da yake so, wacce bai taɓa tunanin zai so wata bayan wacce ya yi wa soyayyar saurayi da budurwa ba. Ya fito ya kuma ganin ta tana musu laɓe. Tana hawa matattakala. A kausa sai ce, laban da kike yi mana na menene? Jikinta na wani rawar ta ce, tun jiya na bar maganar saka masa wani abun a abincinsa Abba. Kwana biyu na ga yana fita da wannan baƙuwar ne, shine yau na dawo ya dawo shi kaɗai da Hajiya. Shine na je dan na ji ko ya sake ta ne. Hannunsa yake murzawa yana sake nazartar ta da son gane gaskiyar lamarin. A kausashe ya ce, da wace waya suke kiran ki, a ina wayar take? Da sauri ta ce, wayar na ɗaki na, da ita suke kira na. Tana saman gadona, tun jiya da na yarda da ita na kashe ta ban waiwaye ta ba. Da sauri ya miƙe ya saka ɗaya daga cikin yaransa na amana gadinta. Ya fito da ɗan sauri ya nufi ɗakin. A nan ne ya ga su Moyi na mitin shi da mutanensa. Ya tsatsare su. Da ɗan mamaki Moyi ya raka shi da kallo ganin yadda yake sauri. Ya kuma nufi can ɓangaren matan gidan. A hankali ya ɗan girgiza kansa sai kuma ya samu kansa da sallamar su. Ya koma ya tsaya a hanyar da zai dawo ya wuce. Chief of Army yana dawowa ya gan shi a tsaye. Hakan ya saka shi duban sa, jijiyoyin hannayensa na harbawa. Da gani akwai abin da ke damunsa. Kai a ɓace ce, ba dai za ka faɗa min munafikin da ke min zagon ƙasa a cikin gida ba ko? Insha Allahu a yau sai na gane ko waye. Kuma da hannuna zan harbe shi da bindiga ta, domin barinsa a doron ƙasa ma haɗari ne. Ina iya ɗaukar rai ba tare da jin kunya ko tsoron wani ba. Yarinyar nan da ita ake haɗa baki. Yarinyar nan da yake haɗa baki da ita ya ɗauke wayarta a ɗakin ta, bai san cewa ya faɗa a rami ne da kansa ba. Na saka CCTV tun ranar da muka yi magana nan da kai. Kuma a yanzu yanzu ga kowaye insha Allahu yau ba zai kwana lafiya ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Anise.